إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 2 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da 24 ga watan 8 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 1029 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah kuma idan nufin malaji kanshi, kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. In dai ba manta ba, muna kitabu Manaqibul Ansar, babun da yake bayan mab'ath Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jiya in ba manta ba mun kwana a kan hadisin wato Abdullah dan Umar wanda ka tattauna da Abu Burda dan gidan Abu Musa al-Ash'ari, Allah kara masa yarda, game da wato mas'ala bainal khawfi wa taraji, cewa mutum ya zama duk da aikin alkhairi da yake da shi ya zama kuma yana da tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kada ya zama sakamakon ayyukan alheri mutum ya da kansa ya ɗauka cewa ai shi kenan kawai shi wani abu ne. Ina fatan fahimta. To za mu tashi hadisi na gaba inda Bukhari ce qala haddathana Muhammad ibn Sabahin aw balagani anhu qala haddathana Isma'il an Asim an Abi Uthman qala سمعت بن عمر رضي الله عنهما إذا قيل له هاجر قبل أبيه يغضب قال وقدمت أنا وعمر على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فوجدناه قائلا فرجعنا إلى المنزل فأرسلني عمر وقال اذهب فانظر هل استيقظ, فأتيته فدخلت عليه فبايعته, ثم انطلقت إلى عمر فأخبرته أنه قد استيقظ, فانطلقنا إليه نحرول حرولا حتى دخل عليه فبايعه ثم بايعته. إمام بخاري حدثنا محمد ابن الصباح، محمد بن الصباح باش حديث أو بلغني أنه كوكما بلابار يزوم غريشي. قال حدثنا إسماعيل، شي محمد بن صباح يتي إسماعيل يا بام حديثي عن عاصم دغ عاصم عن أبي عثمان دغ أبي عثمان قال يتي سمعت عمر رضي الله عنهما، na Sayyidina Umar Allah ƙara masa yarda, idza qila sami'tu bana Umar radiyallahu anhuma, na ji Abla dan Umar Allah ƙara masa yarda, idza qila lahu, idan aka ce da shi hajara qabla abihi, cewa yayi hijira kafin mahaifinsa, ya dabu, sai Abla dan Umar ya fushi. Kun fahimta? Wato akan samu a lokacin an samu kuskuren fahimta ga wasu cewa da Umar da ɗan shi Abdullahi ɗan Umar ya riga hijira. Jiya kuma je na cewa da aka raba kuɗi kuma ya ce mene? Shi ya hijira da shi. To ka karfa ba shi bai kaga ba bai riga shi ba kenan.
To amma wannan misconception za mu zo mu ji a hadisan yau din gaba ɗaya, ana samun irin wannan, wani abu ya zama kamar da shi ba sai rikice mutane, sai su fassara shi, sai ya ci gaba da gudanuwa kuma a haka. Ina fatan fahimta. Shine shi Abdullahi dan zai faɗi surar abinda mutane ba su fahimta ba. Mu baya ya je manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga baya kuma zo ga mafin shiga manzon Allah can, sannan manzon baban shi je mu baya. To wannan sai yana cewa to sai mutane su fahimta wannan baya dai ai ya riga baban zuwa ne, ya baro Maka kafin baban ya zo, kafin abin nan. Kun fahimta? Amma alhalin gashi Umar din yana faɗa cewa shi ya hijira da shi, ba shi ne hijira ba. Shi kuma ɗan yana cewa baban shi ya yi hijira da shi, ba wai ya riga baban hijira ba ne. Kuma mutane suna faɗin haka ne kamar mene, wani lokacin sukan faɗa su samu wani ɗan masoka, a samu ɗan masoka a ce to ai ma ɗan ya riga uban hijira, duk da dai Allah saka masa alkhairi, amma suka ake nufi. Ina fatan fahimta. Kamar hadisa mu zai magana na magana waƙar da aka ce Abubakar, aka dangata Abubakar ta waƙa wadda ke ɗauke da kafirci a cikin ta, wai ya sha giya. Kun fahimta? To wata kalma ce sai ta makale mutane, sai su ɗauka sai su ci gaba gudanar ita. Shi sa aka ce idan mutum bai san inda magana ke je bincika tukuna. An tusibu qawman bi jahalin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. To kai kaddara ma cewa baban ya riga hijira, ya riga baban hijira, sai mene? Eh, ba dai hijira ba, kamar za mu ji ita hijira fardu ainin ce a farkon musulunci. To baban kaddara ya riga shi hijira, baban ya zo yi hijira, to ba shikenan sun sauke da ke kai ba. Jawo kun ba abin ko Allah samu dace. To a nan shine sai aka ce idan aka zo aka ce ai abla ka riga babanka hijira, ya gudabu sai ya fushi. Kala ya ce wa qadimtu ana wa Umar, ni da Umar muka iso ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa wajannahu qa'ilan, da muka zo sai muka tadda manzon Allah yana bacci, baccin rana. Faraja ana ilal manzil, sai muka dawo inda muka sauka. Za mu zo mu ji hadisan gaba. Sai na Umar ya hijira tare, ba shi kaɗai tafi ba, sanda ya fito ne da ya fito shi kaɗai da kuma amma ya tadda tawaga 'yan ƙabila su da allies ɗinsu, Banu Adi, da wanda suke muhalafa tare da su, wajen sama da mutum 20 suka yi zuga suka taho. Da suka zo kuma sun sauka ne a ƙabilar a dai wannan unguwar ta Quba inda manzon Allah ya fara sauka, su ma nan suka yada zango. To shine sai malai ce da muka zo, qadimta anna wa Umar ala rasulillah fa wajadnahu qa'ilan, mun zo da ni da Umar tayi kuma hadda wa'ancan wajen mutum 20 din. Kun fahimta ko? Fa wajadnahu qa'ilan, sai muka tadda manzo Allah na bacci rana. Faraja'ana ila manzil, sai muka dawo unguwarmu nan garin Quba kenan. Fa arsalani Umaru, sai Umar ya aika ni, wa qala, ya ce idhhab fanzur hal qada, ka je ka duba manzon Allah ya farka daga baccin. Fa ataitu, sai na zo masa, fa dakhaltu alai, na shiga wajen manzon Allah, fa bay'atu, sai ne masa mubaya'a. Thumma talaqtu ila Umar, sannan na koma wajen Sayyidina Umar, fa akhbartuhu annahu qad istayqadha, na bashi labarin cewa manzon Allah ya farka. Fantalaqna ilaihi, sai muka juya zuwa wajen manzon Allah din, no har wilu har walatan, muna sauri sosai. Wadan wannan harwala ta biyu taukidi ne, har walatan na biyu taukidi ne ga no har wilu na farko kenan, taukidi lafzi ko no har wilu har walatan, muna matuƙa yin sauri. Hatta da khala alaihi, har Umar ya shiga wajen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai'a ya masa mubaya, thumma bai'atu, sannan ne masa mubaya kuma karo na biyu tare da babana Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda. Jama'an fahimci wannan abun ko? Da haka ba wai ya riga shi ba ne, ya zo ya same shi ne, ba ya riga tare suka yi hijira, hasali shi ya ɗauki nauyin tafiya shi ma. Allah samu dace. To malam sai yake cewa qala haddathana Ahmad bin Uthman qala haddathana Shura bin Maslama qala haddathana Ibrahim bin Yusuf an abi Ishaq qala sami'tu al-Bara'a yuhaddithu qala ibta'a Abu Bakr min Azib rahalan fahamaltuhu ma'ahu qala فسأله عازب عن مسير رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال أخذ علينا بالرصد فخرجنا ليلا فأحثثنا ليلتنا ويومنا حتى إذا قام قائم الظهيرة ثم رفعت لنا صخرة فأتيناها ولها ظل ولها شيء من ظل. قال: ففرشت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فروة معي، ثم اضطجع عليها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فانطلقت أنفض ما حوله، فإذا أنا براع قبل أن قد أقبل في غنيمة يريد من الصخرة مثل الذي أردنا، فسألته: لمن أنت يا غلام؟ فقال: أنا لفلان. فقلت له: هل في غنمك من لبن؟ قال: نعم. قلت له: هل أنت حالب؟ قال: نعم. فأخذ شاة من غنمه، وقلت له: انفض الضرع. قال: فحلب كثبة من لبن، ومعي إداوة من ماء عليها خرقة قد روأتها لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فصببت على اللبن حتى برد أسفله، ثم أتيت به النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقلت: اشرب يا رسول الله. فشرب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حتى رضيت، ثم ارتحلنا والطلب في إثرنا. وقال البراء: فدخلت مع أبي بكر على أهله، فإذا عائشة ابنته مضطجعة قد أصابتها حمى، فرأيت أباها يقبل خدها وقال: كيف أنت يا بنيتي؟ Sai malaci wa haddasana Ahmad ibn Uthman. Ma Ahmad dan Uthman ya ba mu hadisin nan. Qala haddathana Shuraih bin Maslama, Shuraih dan Maslama ya ba shi hadisi. Qala haddathana Ibrahim bin Yusufa, Ibrahim dan Yusuf ya ba da hadisi, an abi da babansa, an Abi Ishaqa, daga Abi Ishaq, qala ce sami'tu al-Bara'a yuhaddithu, na ji Bara'u. Wani Bara'u? Shine Bara'u ibn Azib, wannan sahabin na manzon Allah. Yuhaddithu, yana ba da hadisi. Qala ya ce ibta Abubakarin min Azibin rahalan, sayyidina Abubakar dan sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa da, ya sai wani abun hawa ko ya sai wani kayan awo daga babana Azib. Fahamaltuhu ma'ahu, sai na ɗauko mai dakon wannan kaya zai taho tare da shi. Ƙala ce, sai ce fasa'alahu Azibin an masiri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai Azib ya tambayi sai na Abubakar cewa kafin ɗan nan na ɗauki kayan dakon nan ku tafi, lalle sai ka ban labarin tafiyar manzon Allah dai daga garin Makka zuwa garin Madina. Allah sai ce ukhidha alaina bir rasadi, wato an mana kamunga da ar-rasad. Rasad su ne waɗanda ma'ana ana tsammanin ka fita waje kaza, ina fatan fahimta, sai waje su ciwo taro ta can wajen cewa ko za ka ɓullo. Masu jiran ka ta gaba su ake ce mene? Ar-rasad. Na baya kuma ce da su at-talab. Kun fahimci abun ko? To wayannan mun an kama, an mana kamun ga muna tsoron a ci taron mu a gaban mu. Fa kharajna laylan, sai muka fita da daddare. Fa hasasna lailatana, muka yi sauri a tafiyar namu da dare. An fahimta? A hasasna shine muka yi sauri, lailatana wa yawmana, a daren mu da wannan muka ci muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hatta qama qa'imu zahirati, har sai da rana ta take. Shine ma'anar wannan wajen, sai da rana ta take fal. Thumma rafi'at lana sakhara, muna tafiya can sai aka nuna mana tarin wani katon dutse haka. Fa ataina ha, sai muka zo wajen wannan dutse din. Wala ha shay'un min dhillin, tana da yar inuwa haka. Qala, sai ce fa farashtu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama farwatan mai, sai na shimfiɗa manzon Allah wani buzu da ke tare da ni. Farwa shine buzu ko? Na shimfiɗa masa. Sun maddaja alaiha annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kwanta ya bacci akan wannan bargo din. Fantalaqtu anfudu ma haulahu, sai na tafi ina ta kakkaɓe abubuwan da ke gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ciyayi haka ana ta yana ta gyara, shine anfudu, ina kakkaɓe abin da ke gefe gefen manzon Allah. Kala suke cewa fa idza ana bira'i, ina cikin wannan aiki ne shi manzo Allah bacci, sai ga wani makiyayi qad aqbala fi gunaymatin, ya fuskanto mu a cikin wasu 'yan dabbobi nashi, Yuridu min as-sakhrati mithla alladhi aradna, shi ma yana harin abin da muka hara game da wannan dutse din, wato yar inuwan nan da manzo Allah ke kai, shi ba na so zai huta a cikin ta. Fasaltu, sai na tambayi wannan makiyayi, liman anta ya gulam, ya kai wannan yaro, wannan kai waye mai gidanka? Shine liman anta, waye mai gidanka? Fa qala, ce ana li fulani, ya ce wane shine mai gidana. Wa qultu lahu, sai ce da shi, hal fi ganamika min labanin, akwai nono a cikin dabbobin naka? Qala, sai ce na'am, eh. Qultu lahu, ce da shi, hal anta halib, zaka tatsan mana? Qala na'am, sai ce eh. Fa akhadha shatan min ganami, sai kamo wata akuya cikin dabbobin nasa. Wa qultu lahu, sai ce da shi, unfudi dar'a, ka kakkaɓe wato hantsan, wato wannan akuya din, ka kakkaɓe hantsarta. Qala, ya ce fa halaba kusubatan min laban, sai ta tsumana wani ɓangare, wani kitsa na nono, shine kusbat, ai qitatan min labanin. Wa ma'i idawatun min ma'in alaiha khirqa, a lokacin ina tare da wani salka ta ruwa wanda na ɗaura bakin shi da wani zare. Qarrawa'atuha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na jinkiri na gyara wannan ruwa da wannan salka ɗin tawa ba don komai sai don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce rawatu ba ainun ba, rawatu shine adamun istijal wa islahil amri. Kun fahimta ko? Na gyara, fasababtu alal labani, wannan ruwa da na kintsa sai na zuba shi a cikin wannan nono din, hatta bara da asfaluhu, har sai da ƙasan ƙwaryar da aka tatsa ta sanyi, sai da nonon ya sanyi. Kusa aka tatsi nono a karan farko yana da zafi ko? Yawwa, yana da zafi karan farko. To matafi ne, kaga ba shi da wani mai zafin ba, sai ne aka yi mix. Shi yasa ko kaga a da in mutum ya tafiya aka ba ƙone kai kayo sharo tafiya, idan za a baka fura, ai ba a baka fura mai, ko a baka nono mai zafi haka, ko kuma ba sai a mene, me ake ba mutum? Me kace? Yawwa, to kaga Bahaushe ne ce farau farau, ai ba a baka ruwa, in a baka ruwa sai ya kulle maka ciki. Farau farau ake ba mutum nono wanda ake dan aka mix din shi da mene, da ruwa. To haka sai ya ce sai na mix din wannan nono din da wannan ruwa din har sai da ya dan sanyi tukuna. Summa ataitu bihin nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sannan na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan suna can gefe ma ake ta wannan tattaunawar da wannan abun dan kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji zancen su ma ya tashi. Ina fata kun fahimta. Yace summa, bayan din na gama kintsa ɗin nan, na zo wajen manzon Allah da wannan nono din. Fa qultu, sai na ce, mun kanta a baya, ya ce ya tada manzon Allah ya tashi, ai ba sa tashi manzon Allah yana bacci, ba mai ƙarfin halin tashi mene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kanta da ku a baya, Nana Aisha ta kwantar da manzon Allah a cinye yana wanda manzon Allah ya bacci, kuma gashi babu ruwa, lokaci ya ƙure, mutane sun fara jin kishi da kaza da kaza kaza. Mutane suka ce to muna ganin da Aisha ce ta tsara manzon Allah. Baban da Abubakar ta sauri yana zuwa sai ta da manzon Allah ya bacci a cinye Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ko ba haka ba? To ba da ma ya tashi manzon Allah, amma shi sai ɗauka mai laifin ita ce Aisha, ko ba haka ba? Yawa, su mata dama kullum suna so su ga miji a kusa da su. Yawwa, to shikenan sai ya zama laifin nata ne, ko sai ringa dukanta. Ta ce tana jin zafi a jikinta dukan da yake mata, amma kuma ba za ta iya motsi ba kada manzon Allah ya farka daga baccinsa. Wannan shine martaba da sabon manzon Allah ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuruba tun da ka taho wannan yadda sai na Abubakar ya zama boyi boyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ne ko ba haka ba? Tun da aka taho ya zama boyi boyin manzon Allah, sai tafi manzon Allah ya ce aka bari Allah haɗa ka da abokin tafiya mana, ko? Abubakar ya ce sai na gane karatun, ya je sai kayan sai tafiya, ya je sai raƙuma, ya sai dawa da an gaba raƙuman, ya yi kaza, ya yi kaza, ya tattali abubuwa na shirin tafiya. Ana cewa to lokacin tafiya ya yi, bai karanta ya ce to ta zama ta manzon Allah ba aka abokina ne, sai ya ce mene, ka yadda in bi ka a tafiyar? Manzala ce na'am na da. Sai aka ce Abubakar sai fashe da kuka yana murna.
Haka ne ko ba haka ba? Aka zo ana tafiya, ana zuwa kogo, za a shiga a fake a kogon nan. Annabi ya ce, Abubakar ce, "Dakata Rasulullah, bari in shiga tukuna." Sai da Abubakar ya shiga kogon, ya caji kogon tukuna, ba kunama, ba maciji, ba tsidau, ba wani abu zai cutar da manzan Allah, ya gyaggyara wajen tukuna, sannan ya ce manzan Allah ya shigo. Manzan Allah ya shiga, yana ciki tukuna, sannan shi shiga daga baya, ya tsaya daga waje kuma cewa bari ya ba manzan Allah kara ko me zai faru ma abin nan. Shi manzan Allah yana can, kamar za mu kanta an jima kaɗan, cewa yana can zaune abin shi, ko Abubakar yana nan yana fargaba, fargaba wai zai mutu ko fargaba mene, fargaba kada wani abu ya taɓa manzan Allah. Ina fatan fahimta. Baƙin cikin shi shine kada wani abu ya zo cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da haka yana nan da ɗalab suka zo, su ne ɗalab yanzu wancan rasar ne an wuce su kenan. Ɗalab da masu nema suka zo wajen, mun bukatu a kuma makon da ya gabata, masu kiyafa suka ce aka bi hanya sai da aka zo wajen. Abubakar ya ce, "Ya Rasulullah, ga su sun zo wajen nan, la ɗaya zai durƙusa da ya gama." Manzo Allah ce, "Kwantar da hankali, ba wani abu zai faru." To bayan an gama an taho wurin manzon Allah, haka Abubakar ke gaba ke baya yana bin manzon Allah, yana ba da kariya ga manzon Allah. Da aka zo, za mu zo mu kanta Haimatu Ummu Ma'abadin. Haka manzon Abubakar ya je nemo manzon Allah abinci a wannan wajen. Ana tafiya, shi je nemo manzon Allah waje, ya shirya masa, ya mai shara. Duk wannan abin fa, kar ku ɗauka Abubakar ɗin nan fa ƙaramin mutum ne fa. Kun fahimta? Ba wai fa ƙaramin mutum ba ne fa, bai gaza wa'yancan fa duk da ake gani a Maka ba a wajen daraja, irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahabi, irin su Umayya, irin su waye, bai gaza kuwa, domin a kabilar su, kabilar Banu Taimin, ba sama da shi a lokacin. Kuna gane karatun? Amma me yasa ya bi? Saboda yana neman ya yarda da manzon Allah gaskiya yake, yana neman yarda Allah maɗaukakin sarki. Ya haƙura ya zama yaron manzon Allah, tare da kuma tare suka tashi, abokai ne tun tale-tale. Amma yanzu tun da Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi, to wajibu ɗa'a, dole a masa biyayya. Da haka yake wannan biyayya ɗin. Yanzu kun ga da aka zo, shi man tare ake tafiya gaba ɗaya fa. Manzon Allah ya samu manzon Allah wajen kwanciya ya bacci, shi kuma bai baccin ba. Madadin haka ma yanzu ya je nemo abinci ne, ya aka yi bai fara ci ba, ya miƙa manzon Allah, sai manzon Allah ya ƙoshi tukuna. Ya ce har sai daga manzon Allah ya sha ya ƙoshi, na ga na gamsu manzon Allah yanzu cikin ƙoshin lafiya ke sannan. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi sa ai ba mamaki gaskiya, ba mamaki kafin rasuwar manzon Allah da kwanaki bai ci uku ba, sai da assembly ɗin mutane gaya masa matsayin Abubakar. Kafin sai da tara mutane, kai kusa ku je jama'a, na tara kun dan gaya muku falalar wannan mutumi din, ya bani, yi mun kaza, ba wanda ji daɗin zama da shi, ba wanda ji daɗin dukiyarsa irin Abubakar. Kun rufe kowace ƙofa an ba ƙofa Abubakar ba, kaza kaza. Ce da za a je lahira da mutum ba da ɗai ka tafi da shi, da na ɗauki Abubakar, amma ba dama saboda Allah ya bani wannan matsayi ɗin. Sai dai Abubakar abokina ne, yan watakar musulunci, duk annabi ya taɓa faɗin falala ta sai na Abubakar ɗin. Wa fi haza durus wa ibar, akwai darussa sosai a rayuwa. Idan Allah ya sa wani na da daraja, mai daraja ne, in ka bi shi ba asara kai ba. Ina fatan fahimci wannan abin. In ka bi shi ba asara kai ba cikin falalar da Allah ya basa. Sannan kai kuma a wannan wajen zaka samu taka falalas. Amma idan ka tsaya gunaguni da hassada da me, shikenan sai ka kare a haka din. Ina su Abu Jahal suka kare? Yanzu Abu Jahal da ba yanzu ana faɗin shi ba, shi da ba Abu Jahal za a ce ba, da ya buda shi kenan da ya samu na falar. Sanda annabi ke addu'a Allah ɗaukaka addinin musulunci da ɗayan umarorin guda biyu, a haɗa Abu Jahal a cikin lissafin manzon Allah. Yanzu da Umar ya musulunta ba gashi ya samu daraja ba? Ina fatan kun fahimci wannan abu. Ta wata rayuwa muke mu a zamanin yanzu, kowa mai daraja ne, kaman bulo muke, kowa kan kankan ne, ba wanda yake jin wane yana da kimar da ya kamata in bi shi. Haka muke rayuwa yanzu arewa, haka muke rayuwa, ba wanda ya ce ku bar kaza a yi kaza ga yadda ya kamata a yi. Haka za mu ta shan wahala. Haka ne ko ba haka ba? Ba wata magana ƙwara ɗaya a cin abin nan, ba abin nan. Su kuma manyan suna tsoron mu, mu talakan muna tsoron su. Haka ake fama da abin nan. Ka ba da kanka ga talakawa, ƙarshe duk su yoɗe su bakka in aka kawo maka hari. Ko ba haka ba?
Su kuma talaka lokaci sun ba da jiki kan shugabannin su je a cinikin shugabannin su cinikin talakawa can waje kawai a zo an ga wasu abubuwa. To duk abin ya jagwalgwale. Amma a tsari na musulunci jama'a, tsari mai nagarta, akwai shugabanci, akwai waɗanda ke shugabanta, akwai shugabanni, akwai da ake shugabanta. Shi shugaba bai da wata maslaha akan talaka, akan shi maslaha shi duk abin da akan maslaha mabiyan ne. Zai hana kanshi bacci, zai hana kanshi zaman lafiya, zai hana kanshi kaza, zai sha wahala, zai tunani saboda waɗannan mutanen wanda ke shugabanta. Da haka ba 'ya'yan shi ke so gina ba, ba matan shi ke so gina ba, ba kaza, su yake so ga sun zauna lafiya. Su kuma duk inda ya kaɗa ce ku yi kaza ku bar kaza za su bi. Haka asalin musulunci yake. Ina fatan fahimta. Amma wannan zaman 'yan murnar da mutane suke a yanzu, musamman musulmi, to gaskiya Allah da ya kyauta. Abun bakin ciki ne ka ringa buga misali da wasu waɗanda ba musulmai ɗin ba, amma ba ma zan buga ɗin ba, Allah kyauta. Ina fatan fahimta. To shikenan sai na Umar yake cewa wa qultu ishrab ya rasulullah, sai na kawo mai nonon nan wanda na gyara, na ce manzon Allah gashi ka sha. Fashariba rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sha wannan nono din hatta raditu, sai da na gamsu cewa manzon Allah ya koshi. Sun martahalna, sannan sai muka tashi muka tafi. Wa talabu fi ithrina, masu nema kuma suna bayan mu. Talab wanda suke neman su kama su manzo Allah ake nufi din. Talab su jama'a da suke neman su din ko, to suna bayan mu, suna bin mu, muna tafiya su mu suna biye da mu. Kun gane wannan? Ka gana maka kafin haɗuwarsu da suwa kenan, ka faɗo shi da Suraqatu bin Malik kenan. Domin bayan haɗuwar shi da Suraqatu bin Malik, Suraqatu bin Malik ya tsare musu bayan, duk wanda ya zo Suraqa sai kaɗa shi gaba kawai. Su kuma suka amince a wannan tafiya suka yi ta tafiya. Allah sa mu dace. Malik ce qala Barau, Barau dan Azbi ke cewa fa dakhaltu ma Abi Bakarin ala alihi, sai na shigo tare da Abubakar wajen gidan wajen iyalansa. Fa idza Aishatu ibnatuhu muddaji'atun, sai ga yarsa na Aisha Allah ƙara mata yadda tana kwance, qad asabata huma, zazzaɓi ya kama ta. Domin galiban duk lokacin nan duk wanda ya zo Madina sai wannan ciwo din, kamar za mu zo mu ji babi na gaba insha Allah ta'ala cewa har sai da manzon Allah ya addu'a Allah ya ɗauke zazzaɓin garin Madina tukuna, amma duk wanda ya zo sai wannan zazzaɓi din. Fara'aitu abaha yuqabbilu khaddaha, sai na ga mahaifinta ya kama kundukukin kaddu, ba shine nan ba kundukuki ake cewa ko kumatunta yana mata kiss haka. A waƙala ku ya ce kaifa anti ya bunayya, ya ce ya ke yan nan tawa ya jikin naki. Kun fahimta? To wannan kuma ɗabi'a ce da al'ada na Larabawa wanda suna yin haka, su ringa kisin ɗin ƴaƴansu ko da sun girma ko da sun abin nan. Manzo Allah ma in ya gana na Fatima yakan je taro ta ma ya kamo ta ya zo zauna da ita kusa da shi. Ina fatan fahimta. To idan wayewa ku addini ta yi halasta ba haram ba ne. Manzo Allah ne sabai suna ka ƴaƴansu haka, amma in waye ku bata yi ban kai zaka ja kanka masifa, ko ba haka ba ne? Allah samu dace. To wannan dai malaka aka ne bayanin yanayin tafiyar manzon Allah cin wannan hijira din. Malaka ce qala haddathana Sulaiman bin Abdurrahman qala haddathana Muhammad bin Himyar qala haddathana Ibrahim ibn Abi Abala anna Uqbah bin Wassaj haddathahu an Anas khadim an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala قدم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وليس في أصحابي أشمط غير أبي بكر فغلفها بالحناء والكتمة. وقال دحيم قال حدثنا الوليد قال حدثنا أوزاعي قال حدثني أبو عبيد عن عقبة ابن وساج قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم المدينة فكان أسن أصحابي أبو بكر فغلفها بالحناء والكتم حتى قنع لونها. مالتي حدثنا سليمان بن عبد الرحمن، سليمان بن عبد الرحمن بام حديثي قال حدثنا محمد ابن حمير، محمد بن حمير بام حديث قال حدثنا إبراهيم ابن أبي أبلا دان أبي أبلا بعد حديث أن عقبة بن وساج Uqba dan Wasaj haddatha, ya bashi hadisi, an Anas, daga Anas, khadimin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, wato mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan sahabi Anas dan Malik ma'arufun bi suhba, sanannen mutum ne cikin sabon manzon Allah. Shekara mun kanta da ku a baya, shekara 10 yana manzon Allah hidima. Yace manzon Allah bai taba ce mu me yasa kai kaza ba. Kuma yaro ne ƙarami malam, mamai tun tana yana ƙarami ta kawo ta ce manzon Allah kai mai addu'a ya zama yaron ka gashi nan gaba da shekara 10 yana hidima ga manzon Allah. Amma saboda zindiƙanci, Abdul Jabbar dan gidan Nasir Kabara ce ba wani mutum ma wai Anas, ba ma wani mutum wai shi Anas a duniya, kawai kirkira akai. O kuma tun daga zamanin da aka rubuta Bukhari da Muslim da Abu Dawud da duk aka rasa mai gane haka sai shi. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Ba wani abu kawai saboda ne a ci mutuncin sa ba, a ci mutuncin annabi manzon sabon manzon Allah, duk mutanen banza ne kawai, shine makasudi. Amma wannan maganan ma ina ganin ko jaki bai kamata yi ta ba. Kaga jaki shine da kikin mutane halitta ko? To ko jaki bai kamata ya ce wani abu ba. Kaman kawai ne baka zo Najeriya ka ce mana ba wani mutum Sardauna ba, a yi wani mutum Sardauna ba. Ina fatan fa kai fita fita kuma dan wani abu da kake tuhuma na shi na laifi cewa yayi kaza, tuhuma ce fa kake fa, ka ce ba aro Sardauna ba ko ka ce ba aro mutum Shehu Dan Fodiyo ba. Kaga wannan kawai ya kamata ba baka amsa. Ina ba sai dai kawai in kaman shi tun da yana da'awa ne, yana yaudarar mutane wajen jefa su addinin Shi'a, to sai a bashi amsa saboda wannan abu. Amma wannan in ga fira ga magace kawai sai ka wuce mutum kawai. Allah kuwa ana fira ka ji wani faɗa ka ce ka kalle shi, to dan shi ma dan ka gane cewa dan in ka je yana magana ko san mahaukaci ne kawai, shi yasa zaka kalle shi. Ina fatan fahimta. Amma wallahi ba da ka ko amsa bai kamata a mutum ba. Mutum yana ga cin banda Abu Hurairah cin sahabi wanda fi shehu hadisan manzon Allah. Yaro ne mai hankali, ya zauna gidan manzon Allah, manzon Allah hidima, ya aike shi nan, ya je nan wajen, ya nan wajen abun nan. Amma wai Abdul Jabbar ya ce kuma wannan magana faɗa Abdul Jabbar faɗa ko ba fa ita kenan ba, tana da asali wajen mustashriquna wanda suke shiga addinin musulunci, Yahuda da Kiristoci da wani, saboda su ɓata addinin musulunci. Ina fata kun fahimci wannan abun. Suna daga cikin wayannan abubuwa din. Allah shi kyauta. To mu kaga mu 'yan salafiya ba za a taɓa shiri da mu da irin wayannan abubuwan ba. Na ga wani sare-sare da ake yi, limamin Abuja yana tabin, yana da wata aƙida wai a taƙarub, a zama an kusanto ko da mutane ba su zama sun zama iri ɗaya ba, a kusanto a zama iri ɗaya. Abinda malamin muke ce, abinda muke ce himaja, a himaja tsakanin sunna da bid'a. Ina fatan fahimta. A zama da abu guda ɗaya ce kawai shikenan. Ka daina zargina, ka daina wa'azi da zai taɓa mun zuciya. Ina fatan fahimci wani abu. Ka daina wani abu. Na ga ya kai wa Malam Balalo, Abla Balalo ziyara kawai abin nan. An yi hotuna kuma da abubuwa kenan. Yaushe aka yi wannan biyu? Ni dai na gani. Jiya jiya na aka wannan abu. Ina fatan fahimta. To kaga yanzu idan aka zo, ni in na zo karatu zan ce wanda ya ce Anas dan Maliki ba wani sahabi ne ko zan ce zindiki ne. Ina fatan fahimta. To shi kuma wajen shi na ce wannan zindiki ne, to bai kamata ba. Kaga yaushe ai wani haɗin kan kenan. Zan ce Shehu Tijjani ɗan damfara ne, ɗan fo wannan ne, shi kuma waliyin shi kenan. Zan ce in ya siya sa kafirce kafirce a littafan shi bila adadin. Ina fatan ban shi ma zindiki ne. To kaga ni ban ga da wannan shirin ba. Ina fatan fahimta. Wannan ma da kaga sai dai in a gabanka shikenan, sai dai a wa'azi. Domin ko ban yi wa'azin a gabanka ba, za a ɗauko a kasa a ce maka to ka ji abin da malama ne ya ce. Ni na yarda da wasu abubuwa, eh shine akwai abubuwan da za su iya haɗa mu ba yadda muka iya. Ina fatan fahimta wani abun. Amma kowa je ci gaba da wa'azin shi bana. Ka je kai naka wa'azin, ka je ka ce Shehu in yasu Allah ne, ka ce ya mafi Allah din kamar da suke faɗa ko? Sun yi waƙa cewa Shehu Barhama, Shehu ya ne ya fi Allah, baba uban Allah, Shehu Barhama, duk sun wannan waƙa. To ka je kai ta faɗa. Amma ni kuma ka banna in wa'azi na ce duk wanda faɗa ka arna ne, zindiki ne. Duk wanda ya ce wani ya fi Allah ko daidai yake da Allah, to ni a waje na arne ne wannan. Duk wanda zagi Allah arne ne wannan. Shehu ce Shehu Barhama, Shehu dan banza, Shehu ne dan wuta, shine wani duk wannan abubuwan da suka faɗa.
Kun fahimci wani abu? To mu aƙidan ba yadda za a yi ne malam don wata, domin abin da Allah ya ɗora mana shine duk wanda ya san gaskiya ya fayyace ta, ya faɗe ta ba tare da jin tsoro, ba tare da mata kwaskwarima ba. To amma wannan style ɗin da ake ɗauko na maja nau'i ne fa na interfaith, part of interfaith ne shi ma fa, shine taqarubul adiyan. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma mun sha faɗa a wani wurare ba ɗaya ba biyu cewa illa ce da shi shine mene na salamtar da su ahlus sunna da su musulmi gaba ɗaya su zama sun sauka daga mene ɓangarori na alwala wal bara da addini ya sa masu. Sannan waɗanda su kuma ba ahalin suna ɗin ba, wanda wajibin su bincike su gane gaskiya, su kuma sai a kwantar da su, sai ce to ai duk mun ga malama su zama ɗaya da sunna ɗin da bid'a, amma duk da an zama ɗaya shikenan. Sai ga mutum ba sai ya tashi ya bincike ba, in kirista ne ko bai da ba sai ya tashi bincike, saboda an ce duk abin ya zama ɗaya ne kawai. Sannan an tafi an tafi, ku gane fa, ko da an ce a yi sulhun fa, to su ɗin fa su za su warware wannan sulhun fa. Wallahi ku je kanta littafin As-Sunna wa Makanatu fi Tashri' Islami na Malam Muhammad Mustafa Siba'i. Ina fatan fahimta. Yayin da Malam Musa Jarullahi sun ga zama da su akan irin wannan sulhun, ko an zauna an ce to da yan Shi'a a zauna yanzu a zo a haɗa kai, amma kar ai abin da zai mene, kada a ringa suka juna. Ya ce suna bari sai su je su zo ƙananan sai su zo su zagi su Abubakar da sabon manzan Allah. Malam Musa Basa ya ce sai ya je samu na ce ba je muka da ku cewa aka zauna aka yi da je na cewa kada a yi wani abu zai zama akwai suka juna a ciki ba. Ya kuma yau kuma an je wani cikin ku ya je ya huɗu ba ya zazzagi sabon manzan Allah, sai ya ce wai ai ba da yawun sayi ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Duk wanda suka yi wannan attempt din na wannan taqarrubin, ku je kanta sanadu yana ku gani waye ci nasara a cikin su. Ina fatan fahimta. Hatta su Kartawi, su Malam Musa Jarullahi, irin su duk sun irin wannan attempt din, amma ba su nasara akan abin. Hasali su yan bidan da yan shi za su warware wannan abin da ko shuka ko kulla din, ba su taɓa yadda ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Da ma su Ahlus sunnan kansu suka fahimta da yafi wannan izalar da wannan tana faɗa da wannan. Wannan mu dai ba da ba mu faɗa da kowa. Mu 'yan salafiya ba mu faɗa da wata izala ta Jos ko ta Kaduna, ba wanda muke faɗa da shi. Ina fatan fahimta. Shi yasa a nan Zaria da Allah ya sa muna da ƙarfi a wajen, kaga shikenan baka ji wani rikici tsakanin izala da izala a nan Zaria, ba wani rikicin wani Kaduna da Jos. Yan Jos suna da masallatan suna hidimomin su, nan yan Kaduna suna hidimomin su, duk kuma muna haɗuwa mai sallah a waje ɗaya. Ba inda ka je wanda wani ya riƙe hannu a ce a koro shi a masallaci. Kun fahimci abin ko? Wannan duk ba wannan abin. Alhamdulillah rabbil alamin. To da ma wannan struggle din aka yi ta ƙaru su fahimci juna, su Ahlus sunna su daidaita kansu akan wannan abin, su tunkari ɓannar da ke faruwa, kuma wanda Ahlus sunna su kaɗai za su iya wannan faɗa ɗin. Fitintunu ga sunan birtik a ƙasar nan wallahi. Kuma da irin wannan za a tunkari wannan matsalar. Ina matsalar Kala Kato kenan, masu ƙaryata hadisan manzon Allah, ga sunan sai ƙarfi suke yi. Me ya haifar da haka? Ahlus sunna sun yi bacci, sun daina karantar da sunna din. Waɗanda tafan karatun da muke na aƙida gaba ɗaya za ka samu cewa wuraren an daina karatu. Yaro ne zai je ɗauko littafi ko da al'usulus salasa ne ce zai sa mutane, sai a masallaci a ce mashi dan me zai sa wannan littafi ɗin. Yaro ne ba ku labari ya ji anguwa sai ya sa a wani masallaci, ya sa usulus salasa, ya yi muƙaddima kan tauhidi, yana gama karatun aka ce kai eh a'a, za ka muna zaman lafiya, za ka jawo mana rikici. Wallahi ba wai kuma ba guda ɗaya nake da shi ba irin waɗannan misalan. Ce za ka ja mana rikici. To wanda ba a kanta addini ba, a kanta aƙida tauhidi ba, to a kanta mene wai? Ahlus sunna a masallatan za a ce wai karatun tauhidi zai ja rikici, karatun faɗa da bid'a ce zai kawo rikici a masallatan Ahlus sunna kuma? Eh, sai a ce sai ka cire dai ka sa Riyadus Salihina ko ka sa Arba'una Hadis.
To ai ta Malam Albani, na rantsa da Allah, ko jarida Punch, kaga Punch turanci ne ko? Billahi zai maka sai mun sa aqida a ciki, sai mun jawo ta mun zo a cikin wannan abin. Ina fata ba wai dariƙo salihina ba. Dan ba inda zaka je sai ka bayyana aqida. Yanzu ai mu karatun muna bayanin hijira ne da manaqibul ansar, amma wannan karatun to dole akwai bayanin ko mene wata mas'alar ga cin masail aqdiyya, shine mas'alatu sahaba. Su waye sahabban manzan Allah, me matsayinsa a musulunci? To dole sai mun bayanin wannan wajen kuma sai kowa ya gane. Ina fata sai ka san matsayin mu a ciki. To muna fama da waɗannan matsaloli, ba za a sa littafan aƙida a karanta ba, ba sa abu ne sai a ce an darkata wa'azi, an abin nan shikenan. Sai ga masallaci babban malami watakila so ɗaya ke da darasi a mako, so ɗaya. Mutanen masallaci kuma suna buƙatar shi kuma aƙalla kwana 5, amma so ɗaya ne kawai za a karatu. Shi ma karatu wani iri, shi da zo a taru a yi wannan, a yi bayani, a bayani, ka a tashi shikenan. Ɗalibai matasa da suke ƙanana zai zauna da su, a masu kuɗi sun janye shi, 'yan siyasa sun janye shi. Shi dai abin da ke so a ce ya laɓe wani mutumin shi ne, bari ma ka gani, barin kira ma minista. Hello minista, ha kaza kaza, ai ran nan kun ce kaza, ai ala gaba ta malam, suna ta tara mai ƙasa. Eh, gwamna wani mutumi na ne, ai ran nan ma ya zo. Haba malam, ana cikin bala'i ne jama'a. Malam Albani ce irin bala'in da ba mu san yadda za a yi bayan ba mu game da 'ya'yanmu da matanmu ba. Marƙal ƙalƙatar na fa ku kuna rina ta ne fa. Ran nan wani ke ban labari a nan ABU ke wannan magana, wani yake cewa yin suna da wani ke cewa to malam tun da hadisan nan akwai rikici, wa kuma yana cewa shi Ahlus sunna ne ba. Wai tun da akwai rikici hadisan nan duk a haƙura da su mana, a dawo kan Qur'anin kawai. Ina fatan fahimta. Haka ne yanzu ta ya za a yi addini ba hadisan manzon Allah? In dai addinin da manzon Allah ya zo da shi ne, ta ya za a yi wannan abun? To suna nan suna saɗa da wannan bala'i na nan cikin al'umma, yana cin mutane, cin mutane. Kaga kamata a ta an tunkari wannan ɓannas, kuma Ahlus suna za su yi wannan abun, domin yan bida duka akwai channel abubuwa da ke haɗa su waje ɗaya. Ana fama da matsalar wa'annan yan ɗariƙo ɗin, yan ɗariƙo yan bida. To akwai kuma yan ɗariƙo mushrikai, yan faila ɗin nan. Ina fatan fahimta. Akwai yan ɗariƙo da su so yan ɗariƙa ne a ba su lazimi su salati kafa 100, su wannan, su wannan abubuwa ɗin. Akwai irin wa'annan waɗanda su ma ba su yarda da yan faila ɗin ba. Akwai kuma yan failan suna nan bala'in suna ci a ƙauyuka fiye da kake tsammani. Mu kuma ko in kula, ƙauyuka ƙauyuka suke bi, za ka je ka samu yaro ya daina azumi, wallahi ya daina sallah, sun daina komai, suna cakuɗa maza da mata, suna iskancin, suna shan giya, kuma da sunan wai faila Ibrahim Inyasi. Suna nan suna ɗiba matasa a ƙauyuka. Ana fama da wannan masifa ɗin. Ga masifar da ake fama da ita wannan abu, sannan ga masifar shi'anci, shi ma ana ɗiban mutane cikin, ana ɗiba duk da ita wannan Allah ya rage mata karsashi. Yanzu da ake suke ƙoƙarin su farko ta, kuma malaman Ahlus sunna suka ɗan yefa mata ruwa lokacin da aka ba tsakanin Iran da Isra'ila, wai so called war za a ce da shi, so called war, abinda wai ake cewa yaƙi. Ina fatan fahimta. Eh, an ɗan harba harba aka wasu abubuwa, amma suna da haɗin kai akan abubuwa da yawa. Ina fatan fahimta. Malamai suka ce wai dole ai sai a goyi bayan Iran. Ina fata ta ina za a goyi bayan ta akan abin? To suna ga wannan masifa din, ga wannan masifa din kuma ɗan hilali mutanen sun koma hayat madiya, duniya aka tasa a gaba. Shi ma matsala ne da 'yan bokonmu da masu kuɗinmu, ana samun 'yan hilali, ana samun warwarewa aƙida saboda duniya da rayuwa. Duk waɗannan fitintunu ne Ahlus sunna ya kamata su tsaya su yi adiresin ɗinsu, ba sai an haɗa kai ba. Inda gaske wancan ne ba su faɗa da wannan matsalolin ba, ko za su yi? Yanzu shi Ibrahim Makari da yake wannan magana ɗin, shi ya ce shi bai ganin za a ce 'yan shi a kaza ba ne. Ya ce Abjabbar nan ma an zalunce ba a fahimce shi ba ne. Ƙwarai da gaske.
Ai kullum ma magana shi kenan.
Ya ce an zalunce shi ne ba a fahimce shi ba ne. Wai sai da su Maɗatai, Malam Ibrahim Maɗatai ne wannan Bakano na nan, su Muniru ga suka ce mashi a'a, ga suka tura mai maganganun fa, sai ce eh to yanzu ya ji. Kuna tsammanin Ibrahim bai ji wancan maganin ba ne? Wala ya ji. Da ya ji wuta ne a gidan ɗari ƙasar nan shine wannan ritaya ɗin.
Ya janye wannan magana din. Eh, lalle maganin sun fi ƙarfin a tattauna su, ba za a maimaita su ba. Da zuwa ya je gyara gidansa can, ya gyara masa wani abun, tunda yana ƙoƙari shi faɗa, shi Ibrahim yana ƙoƙarin faɗa da yan faila. Ina fatan fahimta. To amma fa duk wanda ya faɗa da yan faila fa, ma shi wa komai Allah ɗin ne fa, dole fa ya faɗa da Inyasi, domin Inyasi kantar da su wannan karatun a ciki. Ba zai kana faɗa da su kuma kana goyon bayan Inyasi ba. Don haka Ahlus Sunna su ne za su faɗa. Allah ji kan Malam Albani da rahama. Wata rawar karatu da ya mana, ana cikin karatun Hamawiya a nan wajen, da ya ɗauko magana Abdul lokacin da masu 'yan failas kata suna allantar da Inyasi cewa Inyasi baba uban Allah, ya ce wannan bala'in ya hutar da 'yan izala, ku koma gefe da 'yan salafiya. Ya ce shi zai faɗan, ba zai a shirka da Allah a allantar da wani mutum ba. Ya yi wannan harjajin, malam ya ce duk kurbai shekara ne, ba zai iya ba. Allah ya ce ba zai iya kwantana ko? Ce Allah ba zai iya ba zai wannan aikin ahlus sunna ne. Ya fara gyara gidansu. To shi ma makar zai mu ce ya fara gyara gidan shi tukuna. Ina fatan fahimci wannan. Jama'a, abin da yake buƙata, ni ban san yadda za a yi yadda magana za ta shiga ba abin nan. Mu da ku ne muke ta wannan magana din. Amma ahlus sunna kamata su kalli matsalolin da ke cikin Najeriya ɗin nan ne. Raunin da aka wajen kantar da aƙidu da kuma rukun da aka yi a duniya ya haifar da matsala fa. Ya haifar da matsaloli. Kamata a zauna a tsakantar da aƙidun musulunci, an samu damammaki inda izala ba su da ƙarfi, in Allah ya ƙarfafa su ya ba su dama. Ahlus sunna suna da ƙarfi sosai da su yi da abin gaba. Duk inda ka samu, duk wata farsal, duk wata ministry, duk wani siyasa, duk wani abu, duk akwai ahlus sunna a ciki. Allah dai ya samu dace. To wannan Anas kaga ana mai take da bini khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mai hidima ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu wannan ai ba karamar daraja ba ne a ce ka zama boyi boyin manzan Allah. Ko in ce maka Abubakar ya zama, da Abubakar ya zama boyi boyin manzan Allah ta mai hidima, shin daraja ce gare shi ko ba daraja gare shi ba? To mu yanzu ga manzan Allah aka ce ka zama ɗan riƙon takalmi kamar ɗan ba ka zama ɗan riƙon takalmi ba. Ina fatan fahimta. Wato ka zo ka suranta kanka ga manzan Allah zaka sai ga ma za ma ka iya magana ma kuwa. Ina fatan fahimta. Shine dole ka ga ka samu natsuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hidima ga manzan Allah ba ƙaramin amfani, ba ƙaramin fa'ida bace gare ka. Shi yasa manzan Allah ya mashi addu'a, kuma duk Allah ya bi shi da wannan addu'a, duk abin da annabi roƙa masa sai da Allah ya ba Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Kala ya ce qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa laysa fi ashabi ashmat. Manzan Allah ya iso garin Madina kenan, sai ka haɗa da sauran sahabbai. Saboda mene? Saboda abin da ya faɗa a gaba. Ya ce wa laysa fi ashabi ghayr ashmatun. A cikin sabon manzan Allah da suka yi hijira gaba ɗaya, ba mutumin da yake da furfura cakuɗe da baƙin gashi. Suka ce ashmat shine mutumin da yake da furfura da baƙin gashi a mix a tare da shi. Kun fahimta? Kenan ba wanda ya ɗan tasa ya ɗan girma kenan, duk matasa ne masu baƙin gemu. Gairar Abubakar, in ba Abubakar ba. Faghalafaha bil hina wal katmi, sai Abubakar ya wato ya tira wannan gemu nasa, shine galafaha din, ai sabaga, ya tira wannan gemu nasa din bil hina da alkatmi. Da wannan alhina shine lalle. Kun fahimta? Alkatmi shi ma nau'i ne na ciyawa wanda shi ma aikin da yake shi ma haka yake din, sai ya ringa tira su. A gaba sai ce wa qala Duhaim, Duhaim yake cewa haddasan Walid, cikon wancan hadisin ne. Walid ba mu hadisi, qala haddasan Auza'i, Auza'i ba mu hadisi, qala haddathani Abu Ubaid an Uqba an Ibn Wasajin wa haddathani Anas bin Malik, ya ce Anas bin Malik Allah ƙara masa ya ba mu hadisi, qala ya ce qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi ya iso Madina. A fakana asanna ashabi, ya kasance wanda fi kowa shekaru cikin sahabbansa Abubakar, shine Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yadda. Faghalafaha bil hina'i, sai Abubakar ya wato sai kaɗa da wacce ruwa kenan, yana da gemu wanda ke cike da furfura, sai ya tira wannan gemu nasa ya masa lalle da lalle, wal katami, da shi dai nau'i ne na lalle din, hatta qana'a launuha, har sai da launin wannan gemu nasa ya yi duhu, shine qana'a, ya yi duhu sosai sakamakon tirin da Abubakar yake masa. Wannan ya halasta mutum zai tiri ya tira furfura sai yana da furfura.
Kun fahimta ko? Amma baki ne malamai suka saɓani a kansa cewa zance mafi nagarta shine a nisanci sa baki. Ka zama kana da furfura sai ka canza ta da bakin dye sai zama baki, to wannan ba daidai ba ne. Malam ce qala haddathana أسبغ قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أن أبا بكر رضي الله عنه تزوج امرأة من كلب يقال لها أم بكر، فلما هاجر أبو بكر طلقها فتزوجها ابن عمها هذا الشاعر الذي قال هذه القصيدة: رثا كفار قريش وماذا بالقليب قليب بدر من الشيزا تزين بالسنام، وماذا بالقليب قليب بدر من القينات والشرب الكرام، تحيينا السلامة أم بكر، وهل لي بعد قومي من سلام؟ يحدثنا الرسول بأن سنحيا وكيف يحيا أصداء وهام. Malai ke cewa sabon hadisi daga Asbag ibn, daga Yunus, daga Ibn Shihab, daga Urwa bin Zubair, daga Aisha, Allah kara mata yadda, anna Ababakar radiyallahu anhu, cewa sayyidina Abubakar, Allah kara masa yadda, tazawwaja imra'atan min kalbin, ya aure wata mata daga ci kabila Banu Kalbin, yuqalu ha Ummu Bakrin, ana ce ta Ummu Bakrin. Ibn Hajar ce bai samo sunanta ba, wata Allah wai Allah wannan alkunya kuma shine sunanta, kamar Ummul Kulthum, Ummu Fadl, zaga suna ne shi ma ko. Falamma hajara, sanda annabi zai Abubakar zai hijira, a falamma hajara Abubakar, sanda Abubakar zai hijira, tallaqaha, sai saki wannan mata din. Fatazawwaja ibnu ammiha, sai wani dan baffanta, dan uwanta kenan, wanda suke ƴaƴan maza kenan, sai ya aure ta. A hadha sha'ir, wannan Ibnu amma shine wannan mawaƙi din, alladhi qala hadhihi qasida, wanda ya faɗi wannan ƙasida, wannan waƙa ɗin kenan, ratha kufara Quraishin, wanda ya ringa jajantawa wato kafirai na Qurayshawa, yana masa ta'aziyya kenan. Wannan baitin shine yake cewa ma bil qalibi qalib badarin, me ya sabu da wannan alqalib? Alqalib ita ce rijiya wadda ba mata cin baki ba. Kun fahimta? To me ya samu wannan rijiya ta rijiyar Badar? Min shiza, minan shiza to zayyinu bisanami, game da shiza. A shiza abin suke nufi shine asalin wata bishiya, suka ce bishiya kamar ta kwakwa. To daga cikinta irin wannan bishiya sukan sassara sai a yi akusa, shine jifan, sai a samu akusa. Kun fahimta ko? To yana so ya magana akusan ne, sai ya faɗi sunan bishiyar da ake wannan akusa ɗin da ita, shine ce minan shiza na wa'annan me yake da suna wannan akusa ɗin. To Balarabe yana ta ɗabi'a ta ciyar da ciyarwa, ya tara mutane ringa ce da su. Babban mutum ya kai dama da wannan ɗabi'a ta Laraba. Mu da ana yin haka a ƙasar nan. In ka je gidajen manyan attajiran mu a da, ko banda yanzu da muke cin abinci a dining room, ko ba ka ke ba yanzu? Kai, zamani ya kai fa, yara yanzu ba san daɗin rayuwa ba fa ke gani. Da kaga manyan masu kuɗin mu, duk gidan attajiran mu zaga matai mu da kamar tunawa za ga cewa ana ta fito da kwanuka. Haka dai ko alajibo za ga ana ta fito da kwanuka. Kamar mu gidan mu yan cirani za ga suna taruwa da yawa, za ga ana ta shiga a ta fito da kwano, ta fito da kwano, a ta fito da kwanuka. To in aka zo ciyayya kuma ƙofar gida aka taru, za ga an taru mutane an ci abinci. Ko gidanka ba ka ba ka ji yunwa da dare ba. In dai dare ba ka ji yunwa ba, ka ji da rana da safe, amma da dare kam ba a jin yunwa. To manyan mutane su ma Larabawa suna da wani ɗabi'a ɗin. Kai mutum ma kan ce bari ya girka abinci a gaito duk baƙin ka zo garin nan, zai ci da su yau. To wannan abin sai zama idan ka kai matuƙa sai su dinga ce fulanun jifan, wane ma tukunya ne, wane ma akushi ne, ma'ana saboda yin wannan abin. To yana so ya ce wannan rijiya ta Badar ɗin nan, Alkalib ɗin nan fa, ta cinye manyan mutane masu ci da mutane. Kun gane karatun? Sai ya ce mina shiza to zayyanu bis sanami, wannan rijiya da ta accumulating ta cinye wa'annan manyan mutane masu ciyar da mutane, kuma ciyarwa ba wai zallar shinkafa ko tuwo ba. To zayyanu bis sanami, ana ƙawata abincin da tozo na raƙuma. Asanam shine tozaye Ma'ana ana wato akusan da ake kawowa cike da nama ana ci. To wannan rijiya mai taimana ta haɗe wannan mutane haka nan. Kun gane karatun? Sai ce wa ma bil qalibi qalib Badar. Ya sake ta kai, me ya samu da wannan rijiya, rijiya ta Badar? Min qainati wash sharabil ƙarami, game da kuma 'yan mata alƙainat. Asalin qayyina ita ce mace mawaƙiya haka, muganniya, mai waƙa, mawaƙiya. To wa'annan me ya faru da wannan ta cinye wa'annan mutane wanda suke tara 'yan mata mawaƙa? Ina fatan fahimta. Wa sharbil ƙarami, sannan kuma da wato shaye-shaye, mashaya manyan mutane. Wannan yana maka culture na Laraba a lokacin kenan. Kenan idan aka taru kenan za a tara mutane da kayan shaye-shayen maye, giya Gulder ce, giya whisky ce, giya wace ce. Kun fahimta? To yana siffanta su da wadatuwa wajen shaye-shaye a wajen. Shine ya ce wa malil qalbi qalbadarin min qainati wa sharbil ƙarami, da mashaya wanda suke manyan mutane. To hayyina salamatu Um Bakari, in za mu fita jihadi, san za fita, matata Um Bakarin tana gaida mu, tana mana fatan samun kuɓuta da fatan lafiya da tsira. Al'adar sun za su fita sukan zo ce sahibatkumus salama, sai barkar salama, Allah ya dawo da kai lafiya. To sai ce to matanmu suna mana addu'a za mu fita, halli ba da qaumin salami. Sai ce to wani aminci kuma a cikin rayuwa bayan al'umma ta sun tafi sun mutu, in ji shi ba kenan. To yuhaddithuna rasulu bi an sanahaya, shi wannan annabi yana ba mu labarin cewa in mun mutu za a raye da mu, akwai wuta akwai aljanna. Wa kaifa hayatu asda'in wahamin, ta yaya rayuwa za ta zama ga mutanen da suke asda? Asda shine wato namijin bushiya, ita ce mai kwala-kwala idan ko mujiya. Kun fahimta ko? To ham ita kuma macen kenan. To ya za a samu rayuwa ga namijin mujiya ko da matar mujiya, wace rana su kenan? Kamar na inkar wannan rayuwa kenan. Abin da yake nufi wannan shi ma shi sa ake so mutum ya karatu adab na Larabci. Yanzu wannan sai ka fahimci adabin su. Abin suke cewa shine wai idan mutum aka kashe shi ba bisa ba mutuwa ba, kamar da su sa gani yanzu an kashe su ne a Badar ba bisa haƙƙi ba. To al'ada Balarabe in ka kashe mai mutum sai mene? Sai ya ɗau fansa. To shine suke ce wai idan aka kashe, al'adarsu idan aka kashe mutum ba ɗauki fansa ba, shine yake juya sai zama na mujiya, namijin ko macen mujiya. Shine sai ya ringa zuwa ƙofar kan gida sai na cewa asquni asquni, wato a sha da shi jinin wanda ya kashe shi. Ya ce ba za suke cewa wai ba zai daina hawa ƙofar gida yana wannan kukan ba sai in an ɗauki fansa. To idan aka ɗauki fansan ne wai sai tsuntsun sai ya tashi tafiyarsa. To abin da ke cewa shine yanzu waɗanda aka kashe a Badar, shi a tunanin shi kenan sun zama waɗannan tsuntsayen, yanzu suna neman me kenan? A ɗauki fansa a kai kenan. To wannan tsuntsayen da mutane suka mutu suka zama tsuntsaye maza da mata, to yaushe ne za a rayar da su? Allah sa kun gane abin da ke nufi, abin da ke faɗa kenan. Kuma za mu ja barki, lokaci ya ƙwarta, sai Allah kai mako na gaba sai mu tashi ana abin da faɗa dai. Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. آمين.